Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau. Kashi na 19. Cikin ƙarin lokaci Mardiya ta koma gidan jiya. Da yake sun zama kamar ƙawaye da mai kitsa, sai ta je take ba ta labarin abin da Hamza ya mata. Sai mai kitso ta ce, "To ai ba sai kayan abinci ba, ni fa komai ina siya. Ko na abin zaki iya kwasowa ki kawo. Ni ko me zan kwaso idan ba kayan sawa ta ba?" Mai kitso ta ce, "Wai ba ke ce amaryar Sahura da Saude ba?" Ta ce, "Wai dama kin san ni?" Ta ce, "Ina sanar da ke mana, ai duk mai zuwa kitso gidan nan sai na bincike a kanta saboda gudun ɓacin rana." Mardiya ta jinjina kai. Mai kitso ta ce, "Yanzu wanda ke shashasha ce, ai da kowa kin suya a wurin Sahura zaki dinga ɗaukowa kina kawowa. Akwai masu aure da suke zuwa siya. Kin gan shi can, yanzu ma wata yarinya ta kawo na babarta. Ai rayuwar nan sai da haka yanzu, ki nemi mafitar ki kawai." Mardiya ta ɗauki huɗu bata, duk da tana fargaba. Sata ba bakon abu ne a wajenta, amma ba ta wuce ta kuɗi. Tun tana yarinya irin ta idan kuɗin da aka yi wa sarari da shi za ta kwatattare shi. Yanzu ga kayan sana'a kishiyar ta fa za ta fara ɗiba. Anya abin zai mata kyau kuwa? Ta dai saka aron da za ta gwada ɗin tunda ba ta da wata mafita da ta wuce wannan. A satin da Sabila ta gama idda, Umar ta tambaye ta ta gama? Ta ce ta gama. Ta fara mata nasiha ta ce, "Sabila, dan Allah ki manta da Sunusin nan. Yaro kuma ya asarce ki. Ki fuskanci rayuwar gaba, ki manta da ta baya. Don wallahi ba son ke ke yi ba. Inda yana son ki, ko wani babban laifin kika yi masa zai mayar da ke kafin ki gama idda. Amma kawai dan ya hana ki aiki baki hannu ba. Wallahi ga mai son ka wannan bai kai abin da za a yi saki ba, kuma har a yin kome. Ba yaban ki nake yi ba, kin wuce ajin sa. Kawai mun amince ne saboda kina son shi. Kuma ba dan kin munafunce mu kin ɓoye mana irin rayuwar da ke yi ba, da ba ki haihu har biyu a gidan shi ba." A sanye ta ce, "Umma, ba munafunci ba ne wallahi." Ta ce, "Wallahi shi ne. Ko da ki rayuwar ki ce ai ba ta ba. Yanzu dai kin ga ki kama kanki, babu mamaki wani na can yana jiran ki gama idda. To duk wanda ya zo ki bashi dama a auna shi a gani. Idan kika samu mijinki aure za a miki, babu abin da za a jira. Gobe insha Allah za a je a kwaso kaya." Kwashe kaya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiran da shikenan ba zan sake zama a ɗaki na ba, na shiga uku. Umma ta goye bakinta da bayan hannu ta ce, "Baki shiga uku ba sai kin je kin shige Sunusi ya sake gane baki da sauran gata da ya wuce shi. Idan ya mai da ke ɗakin nan naki, sannan zaki san kalmar shiga uku. Ni da wallahi Sabila na rasa wa kika gado. Allah ya shirye ki kawai zan ce. Don ba zan iya miki ba." Ta tashi ta bar ɗakin. Mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin shanu. Da haka Sabila ta tsarkare ta rushe da kuka. Ita kawai kwaso kayanta ne da aka yi shine tashin hankali a gare ta. Tana ji tana gani aka kwashe kaya aka da su gida washe gari. Ta yi kuka har ta gaji, kuma har lokacin bata fasa addu'a Allah ya karkato da hankalin Sunusi ba. Ita ma kuma mahaifiyarta ta da ƙofa da addu'a Allah ya yaye mata san Sunusin take domin ba miji na gari ba ne. A hankali addu'a mahaifiyarta ta fara tasiri. Ba za ta ce ta daina son Sunusi ba, amma abin ya ragu sosai. Tunda yanzu har namiji zai iya salama da ita ta fitar saurare shi. Duk da tana kula su ne kawai, ba wai don tana hasashen za su iya yin aure ba. Bayan wata 2 kuwa rayuwar ta fara sauyawa. A yanzu ma ta daina kula duk wasu masu zuwa wajenta, sai wani sabon saurayi da ta yi a waya. Ya ce mata a wani group ya ɗauki lambar ta, amma yanzu da ya same ta da ya san group na mata ne ya yi left. Ya ce shi dai yana jin rabon sa ne kawai ya kai shi ya joinin group ɗin. A yadda ya ce mata yanzu baya Najeriya, yana Dubai, harkokin kasuwancin shi yake a can. Amma ya kusa dawowa. Ta ga hotonsa masu yawa kuma babu laifi ya ɗan yi mata. Yanzu kullum ba ta da aiki sai chatting da shi. Ɗinkin nata ma ta rage yi saboda yana yawan turo mata kuɗi. Ba iyayenta ba, hatta maman Nawal ta san da zaman Khalid ɗin Sabila. Kuma kowa ya san tana son shi, duk da tana yawan cewa mutane ita ba auren shi za ta yi ba. Saboda ita ce ta gama aure akan Sunusi, domin har yanzu yana ranta, daurewa kawai take yi. Tunda ta lura shi ya riga ya rufe babunta. Sabila har wani kyau ta ƙara yi saboda hatta man shafawa ta canza shi. Dan Khalid yana yawan yi mata aiki, a yadda yake faɗa mata gangar jikinsa ce kawai a can. Amma zuciyarsa tana inda take. Kuma ta yarda da hakan tunda a yanzu hatta masu shagunan unguwarsu sun san da zamansa. Ko me take buƙata kawai zuwa take ta karɓa, zai sa yara su biya kuɗin. Kullum ba shi da zance su roƙonta da yake yi, dan Allah idan ya zo sun yi face to face ta yi haƙuri ta karɓe shi a yadda yake. Gidan Yusuf. Duk da Yusuf ya ba Umma zaɓin mata aure, ta ce ta ba shi wata ɗaya ya duba. Ko yunƙurin dubawa bai yi ba, kuma sai ya ga shiru har wata ɗayan ya wuce bata ce komai ba. Kamar ya ce mata ya ji shiru saboda ya fara shiga wani irin yanayi akan yawan buƙatarsa. Amma dai sai ya daure. Sai da Umma ta ji labarin Zubaida ta yi aure kuma ta ga yadda Yusuf yake neman rasa natsuwarsa, ya sa ta nemo masa wata yarinya. Yar maƙotansu ce, ƙaramar yarinya ce bazawara. Haihuwa ta ɗaya mijinta ya rasu. Tana da hankali da natsuwa, kyawun fuska ta ma kuma babu laifi. Suka yi magana da mahaifiyarta a lokacin watan ta ɗaya da gama ta kaba. Da yake babu yarinyar ta da halayen Yusuf, nan take ta ce an ma riga an bashi. Umma ta yi godiya. Da safe suna zaune da Yusuf take ce masa, "An jima ka shirya ka je ka ga matar da na zaɓa maka. Ana bayan layin mu ne, na san zaka san ta, sai dai tun tana karama ne, kanwa Hamisu." Yusuf ya ɗan tsam kafin ya ce, Kada wata baƙar yarinya doguwa. Ta ce, "Ita ce." Ya ce, "Haba Umma, yaushe aka haifi yarinyar nan? Yanzu ta isa aure? To gashi dai ta har ta haihu, ka je ka gani idan bata yi ba sai a canza wata. Amma kuma wallahi tana da hankali, gashi ma ta ce har an baka." Ya taɓa baki ya ce, "Ai shi kenan, ruwan kashe gobara ai ba a masa zaɓi." Ta ce, "Sai ka je da dare ko? Ni fa ba sai na je ba, ai duk abin da ya dace kawai." Ta ce, "A'a wallahi sai ka je, ba na son wulaƙanci, ka shirya an jima ka je, sunanta Shamsiya." Ya ce, "To." Kamar ya ce masa umarni ya cika, da dare je sallama da ita. Nan suka gaisa a tsatsaye, ko tsayawa ƙare mata kallo bai yi ba. Ya dai gane ba ta da rawar kai kuma bata fiye surutu ba. Suka yi shiru bayan gaisawa aka rasa wanda zai magana. Can da ya ce, "Kin gama shirin auren? Rana kaɗan nake so a saka." Ta ce, "To ai sai abin da iyaye suka ce." Ya ce, "Ok, zan faɗa Umma ta wata 2 ya isa. Nan da kwana 3 sai a saka ranar." Allah ya nuna mana. Sai an jima. Ya tafi yana ta a baki. Dan shi ya san bata yi masa ba. Amma ya zai yi, dole haka zai kwasa. Bayan an gama daidaitawa aka saka ranar auren su wata 2 kamar yadda ya ce. Zubaida bata kwashe kayan gado da kujerunta ba. Kayan saka da wasu masu muhimmanci a cikin kayan kicin kawai ta kwashe. Sauran babanta ya ce an bawa 'ya'yanta. Shi yasa shi kuma Yusuf ɗin ya ce Shamsiya ba sai ta zo da kayan ɗaki ba. Lefe ma ba kaya ba, kuɗi ya bata. A wata 2n nan da ƙyar zuwa 4 gidansu. Shi ma duk matsa masa ake yi. Ko lambar ta ba shi da ita. Haka lokacin da ya zo aka yi auren bai gayyaci kowa ba sai abokanansa na kusa-kusa. A ranar da aka yi amarya ɗakin ta ya tarar da ita zaune a falo ta lulluɓe kanta da mayafi. Ya wata ‘yar dariya ya zauna a kujerar nesa da ita yana cewa, "Baiwa Allah, ke da ba budurwa ba, me na rufe fuska? Ki tashi ga kaza na idan zaki ci, idan kin gama ki alwala ki same ni a ɗaki na." Daga haka ya tashi ya wuce ɗakin nasa. Shamsiya ta buɗe fuskarta ta bi bayansa da kallo don tana son sanin ina ne ɗakin nasa. Amma jikinta ya yi sanyi da irin tarbar da ya mata. Yadda baya son da ita ma ba son shi take yi ba. Amma ta aure shi da zuciya ɗaya, ta saka aranta za ta yi masa biyayya. Kuma za ta buɗe ƙofar soyayyarsa idan ya so shiga za ta yi maraba da hakan. Domin ita tun bayan rasuwar mijinta kuma ya tsaya mata. Ta ji ba ta da wani zaɓin namiji a gaba. Za ta yi aure ne kawai tunda ta san ya zama dole ta yi aure. Don ta san ko ba a ce ba ya kamata ta yi tunda tana da ƙuruciyarta hakan ta faru. Tunda yanzu ma ta fara rayuwa, dududu shekarar ta 19 ne. Sai da ta yi kusan minti 10 sannan tashi ta shiga ɗakin nata. Ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi sallar isha'i, sannan ta shirya tafi ɗakinsa. Ta same shi zaune da waya yana kallon hotuna. Amma bata gane hotunan Zubaida yake kalla ba. Tunani kawai yake yi, ashe akwai ranar da zai zo ya kwanta da wata mace ba Zubaida ba. Bai taɓa wannan hasashen ba, ko dan ba shi da ra'ayin mata biyu ne? Ajiyewar ya tashi ya ɗau sallaya, nan ya shimfiɗa ya tara kabbarar sallah. Ita ma sai ta bi bayansa ta kabbara. Ya ja su raka'a biyu, bayan sun idar gyara zaman sa ya ce, "Shamsiya ko?" Ta gyaɗa masa kai alamar e. Ya ce, "An ce mijinki mutuwa ya ko?" Ta ƙara cewa, "Eh." Ya sake cewa, "Kuma kina da ɗa ko?" "Eh, ɗan shekara 2." "Ok, gobe ki ɗauko shi, ni ma nawa yaron gobe za su dawo nan sai mu haɗa mu riƙe." Ta ce, "To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu iko, na gode. Bismillah." Ya faɗa yana mata nuni da gadonsa. Ta sunkuyar da kai, shi kuma ya shiga wanka. Kafin ya fito, ta hau gadon ta kwanta. Za a iya cewa yana samun cikakkiyar nutsuwa da Shamsiya, amma fa iya ta gangar jiki ba wai ta zuciya ba. Ta fannin kwanciyar aure shi sai yanzu ma ya san yayi aure. Domin duk tarin buƙatarsa Shamsiya tana iya shanyewa. Bai taɓa neman ta kawo masa cikas ba. Yana matuƙar ganin ƙoƙarinta, yana ɓarje angwancinsa kuma a ce yana yin ƙara'in da bai samu yayi a baya ba. Har mamakin jure yarinya yake yi. Tun a washe gari aka kawo mata ɗanta, shi ma Yusra da Arif suka dawo gida. Yana iya ƙoƙarinsa na ganin bai ware yaronta ba. Duk wani abu na yara da zai shigo da shi zai haɗa da nashi a ciki. Sannan zai zauna tare da shi su yi wasa su yi hira kamar dai shi ma ɗansa ne. Shamsiya ce dai har yanzu ya ƙi sakewa da ita. Umarni ne kawai ke shiga tsakaninsu. Sai idan za ta tambaye shi wani abu ko kuma ta faɗa masa wani abin ya ƙare a gida. Bayan wannan babu wata hira take shiga tsakaninsu. Saboda gani ke bashi da wannan lokacin tunda ba don haka ya aure ta ba. Zaman kallon hotunan Zubaida kaɗai ya ishe shi hira tunda yanzu ta rage yin status. Gidan Hamza. A bisa shawara, Madiya ta fara auna waken suyan Sahura tana kaiwa ana bata kuɗin. Da haka sai ta samu na cefane. Ba kullum take ɗiba ba sai kuɗin hannunta sun ƙare. A hankali kuma Sahura ta fara lura ana ɗiba mata waken suya. Ko ba a faɗa mata ba, bata kasa da ba. Ta fi zargin Hamza da matarsa, amma ta fi ƙarfafa zarginta akan matarsa. Saboda ta san idan Hamza ne sai dai ya ɗauki kuɗi kawai. Ranar ta fara ganewa waken kwano 3 ne ya rage a cikin buhun, wanda duka za ta yi amfani da shi washe gari. Da sabar ta auna sai daga kwano 2. Mamaki ya kama ta sosai. Har take ba su labarin abin da ta gani. Haka dai ta ƙaro kwano ɗayan ta ci gaba. Haka ce ta ɗan tarko tana hana idan da bacci, amma ana samun saɓani. Dan ba kullum Mardiyan take ɗiba ba.
Ranar da dubu Mardiya ta cika, a ranar Sahura ce da girki. Ta riga ta saka a ranta sai ta kafa ta tsare a yau din. Da haka ta ce Hamza kanta yana ciwo, ya mata uzuri ba za ta je ɗakinsa ba, a nan ɗakinta za ta kwana. Ya ce Allah ya sawaƙa. Bayan dare ne ma ya ba, dan a lokacin 11 da 'yan mintuna ne. Da yake Hamza da wuri ya dawo ɗin, sai Mardiya ta yi zaton Sahura tana ɗakinsa. Bar san tana zaune a kujerar falonta ba, tana kallon windo. Ta ji ƙarar buɗe ƙofar Mardiya da fitowarta. Akan idon ta ga tana wage-wage alamun rashin gaskiya, sannan ta ga ta doshi kicin. Hakan ya tabbatar mata da zarginta. Ta buɗe ƙofar ta a hankali ta fito cikin takun sanda. Sannan ta shiga kicin ɗin yayi daidai da sanda Mardiya take juya kwanon waken da ta ɗebo a wata baƙar leda. Kwacar ta saki ledar waken ta baje a ƙasa. Sakamakon haska da Sahura ta yi, sai ta kiɗime ta fara dibi-dibi kafin ta ce, "A'a Anti Sahura, dama cewa ne tunda na kasa bacci bari na gyara miki waken gobe." Sahura ta wanke ta da mari hagu da dama. Mardiya ta dafa kunci tana cewa, "Ne kika mara?" Ta ce, "To ko za ki rama ne? Wallahi ki gode wa Allah da ya kaddara da wannan cikin a cikin ki. Ba dan shi bai da su ne kaskasar ki a gidan nan. Har ni zaki dinga wasatar kayan sana'a? To ki je ki tambayi mijin naki, ki san da yake gwada min dan haliya ne masa, ya muka kare da shi." "Hamza, Hamza!" Sahura ta shiga kwala masa kira. Sai gashi ya fito da sauri yana cewa, "Sahura, lafiya? Wani irin kira ne haka?" Ta damƙe hannun Mardiya take shirin barin wajen. Ya ce, "Me ke faruwa? Sake ta mana." Ta ce, "Wallahi ba zan sake ta ba sai an ja lissafi. Duk sa'ad take min sai an biya ni, ga ta nan da bakin ta faɗa maka." Hamza ya ce, Wallahi Sahura, ko baki rantse ba na yadda. In dai wannan ƙwararre ce za ta aikata. Wato Mardiya sata take yanzu ta wuce kaina, tunda ni yanzu na ci maganin zama da ke, kin kuma kan matan gidan ko?" Mardiya ta kasa cewa komai sai yunkurin ƙwace hannunta daga riƙon da Sahura ta yi mata take yi. Hamza ya ce, "Wallahi na rasa ƙaddarar ta sa na ƙara aure. Ko da yake laifin ku ne da bakwa tarairaya ta, yanzu ai gashi nan kin ɗauko da take sata. Yanzu ai gata sai ki mata hukuncin da ya dace da ita. Ni kin ɗauki alhaki na har na fara bacci." Ya juya zai tafi, Sahura ta yi tsalle ta da a gabansa tana cewa, "Wallahi bacci bai kama ka ba, tsayawa za ka yi mu tattauna. Na rantse da Allah ba dan cikin da ke jikinta ba da sai ta ƙarasa ɗakinta da rarrafe. To ni ba na fatan ma ne kisan kai ko na cutar da ɗan cikinta. Da haka tsayawa za ka yi a ja lissafi, wallahi tallahi sai ta biya ni kuɗin wake na ko kuma wake na." Hamza ya ce, "To wannan ai tsakaninku ne, ni menene nawa a ciki?" Sahura ta ce, "Ai ko kana da ruwa. Tunda kai ne ka auro ta, zaman ka take yi. Banda ta ci daraja kai da kotu za ta raba mu da ita. Idan na rufa mata asiri kai na rufawa, da haka so nake kawai a sasanci." Ya ce, "To yanzu ya ke so a yi?" Ta ce, "Ita ta san ko kwano nawa ta aunan min. Da haka ta gama lissafa kuɗin ta biya ni kuɗi na." Mardiya ta ce, "To ki cika ni." Sahura ta ce, "Idan na kifa, barauniyar banza barauniyar wofi. Ki nemi sana'a, girma kai ya hana ki. Shine zaki sauka akan sana'ata? To wallahi sai kin biya ni." Hamza ya ce, "To sake ta dan Allah, ki sake ta." Sahura ta sake ta, ya ce, "Ku tafi ɗakunan ku, da safe za mu san abin yi." Sahura ce, "Ba zan iya bacci ba fa sai na ji matsalar hakkina." Ya ce, "Mardiya, kina da kuɗin biyan ta?" "Ni ina na gan shi, kuma ko na yi sata ma ai kai ne sila. Kai ka jefa ni a wannan rayuwar, haka kawai ka ajiye ni a gida kamar wata akuya. Sai dai kawai ka min kayan abinci babu jefa ni, wallahi na gaji." Ta fashe da kuka ta wuce ɗakinta. Sahura za ta bayan ta, Hamza ya riƙo ta ya ce, "Dan Allah shikenan Sahura." Ta kaza shi da faɗin, "Za ka biya mata?" "Ba zan biya ba, amma gobe zan saka ta a gaba mu je tare da ke gidan iyayenta su biya ki." Da haka ya lalaba Sahura, ai kowa shagari ta ce wallahi ba zai fita ba sai sun je. Haka babu kunya Hamza ya saka Mardiya a gaba suka tafi gidan iyayenta tana ta kuka. Aka zauna aka baje zance, nan take iyayenta suka yadda saboda sun san halin yar tasu tana da kwaɗayin abin wani. Amma dai sun yi mamakin yadda Hamza ya kasa rufa mata asiri ya biya mata kuɗin. Kuma sun ji haushi duk da dai ita ce tasu ita ta ja. Da aka tambayi Mardiya kwanan nawa ne sai ta ce bar sani ba. Haka ita ma Sahura bata sani ba, sai aka kinta shi aka bar shi a matsayin kwano 10. Mahaifin Mardiya ya ba wa Sahura kuɗin kwano 10 cif, ta karɓa abinta ta saka a jaka. Da suka fara wa Mardiya faɗa akan sata sai ta fashe da kuka. Ta ce, ai Hamza ne ya jawo komai. Ta zayyana duk rashin cefanen da yake musu. Idan ya kawo mata kayan awo shi kenan sai da ta nemi na sarrafawa. Aku Hamza ya bata mamaki dan tsalle ya dire ya ce ƙarya take yi masa. Komai yana yi mata, kawai rashin godiyar Allah ne yasa take faɗa haka. Mardiya tana kuka ta ce aga Sahura na a tambaye ta ta ba da shaida. Sahura tashi tana kaɗe hijabinta ta ce ita bata san komai ba, babu ruwanta da shiga hurumin shari'a. Nan ta fice ma daga gidan. Ƙarshe sai a ƙofar gida ta jira Hamza, wanda ya fito shi kaɗai fuskarsa a haɗe. Dan Mardiya ce ta ba za ta bi shi ba, iyayenta kuma ba su matsa mata ba domin suna so su zauna don za su yi mata magana. A sai ki wuce mu ji. Hamza ya faɗa yana hararar Sahura. Ta yar dariya ta ce, "Ba ni na karzo man ba, ita fa sai an jima?" Ya ce, "Oho, ni wallahi da ma za su ce ni ba takardarta. Da ba ta zan yi na huta, ina dalili. Ni fa wannan auren wahalar ta fi daɗin sa yawa.
Allah daga ita ba zan sake aure wata ba. Saurar ce, ashe ba kai ba ne. Kuɗin adai sau ma in biya mata ya ce ta ɗiba a wani ta samu. Da zai tafi kuwa ta tambaye shi kuɗin cefane, ya ce ta zara a cikin na banzar ta samu. Ta ce, ai ba damuwa, zai tarar da far da mai. Domin abin da ya shuka shi zai girba. Sabila. A kwana a tashi lokacin dawowar Khalid ya yi, babu yabo babu fallasa haka take ji a ranta. Ba ta farin cikin dawowar shi, haka ba ta baƙin ciki. Abu ɗaya ta saka a ranta, idan ya ce su ci gaba da soyayya za su ci gaba. Idan kuwa ya kawo zancen aure to za su saita masa hanya shi ma. Dan bata shirya yin wani auren ba. Ranar Juma'a ya duro ƙasar, ya ce mata ranar Asabar da safe za su haɗu, ta ce Allah ya nuna mana. Sanin zuwan nasa bai sa ta fasa zuwa aikin ta gidan Maman Nawal ba. Ta je da niyyar za ta gama tsaf ta dawo gida. Maman Nawal ce take ta tsokana ta, tana cewa wai tana son shi, ita kuma tana cewa ba ta son shi. Tana gama aikin ta sai ga wayar shi na. Ta ɗauka suka gaisa, sai ce mata ya kasa jurewa ga shi ya biyo ta wurin aiki. Ta yi mamaki, ta ce kamar yaya biyo ta? Saboda iya sanin ta bai san inda take aiki ba, barantana kala aiki na take yi. Kawai dai ta faɗa masa tana yin aiki. Eh mana, ba ke kika shiga gida mai miƙin fenti ba? Eh, nan ne gidan, amma ya kai ka san gidan? Ya ce, ina girmama duk abin da nake so, don haka karki mamaki dan na san wannan. Ina sanar da komai da ya shafe ki, ki fito kawai. Ta kashe wayar tana kallon Maman Nawal ta ce, kin ji yana ƙofar gidan nan. Maman Nawal ta ce, masha Allah, ashe dai ba zai iya jira ba. To ki ce shigo mana ku zauna a ciki. Sabila ta a baki ta ce, Allah ya kiyaye, darajarsa ba ta kai na kawo miki shi ɗakin ki ba. Maman Nawal ta ce, ai ku ga nan fitowa na gan shi, dan ba ƙaramin jarumi ba ne zai sa Sabila ta haƙura da batun Sunusi ta saurare shi. Sabila ta yar dariya ta ce, ni na ce miki na haƙura? Ba da jira amsa ta ba ta fice daga gidan. Wage-wage ta fara yi ta inda za ta hango shi. Ba ta kowa ba, sai dai ta ga mota da ke nesa kaɗan da gidan tana yin hon. Sai kuma kira ya shigo wayar tata, ta ɗauka tana kallon motar. Gani a mota. Bar ce komai ba ta katse kiran ta wajen motar. Tsaye tana jira ya buɗe har abin ya so ya bata haushi saboda ta ɗauki sakanni kafin ya zo ya glass ɗin. Ta kai duban ta kan na cikin motar, ƙirjin ta wata mummunar bugawa sakamakon ganin baban Nawala ta zaune a cikin motar yana murmushi. Ta ɗan duburbuce kafin ta ce, "Ina kwana baban Nawal, ya haƙuri wani nake jira ne na zata motarsa ce." Ta juya za ta bar wajen. Ga mamakin ta sai ta ga ya fito still yana murmushi ya ce, "Ni ɗin da ke jira my sab." Ya ƙara shaida kiran sunan da ya sa mata wanda shi kaɗai ke kiranta da shi. Ya ƙara bata wani mamakin ta hanyar kiran wayarta don ta sake tabbatarwa shi ɗin ne. A sai ta ji wani irin jiri yana kwasar ta, amma ta rage ta kasa komawa. Ta ce, "Baba Nawal, ban gane ba, amma wai kai ne Khalid ɗin?" Ya rage kafaɗarsa ya ce, "Ni ne, ina fatan dai laifi na kaɗan ne ko? Kuma ina fatan ba za ki duba alaƙa ki da matata ba, za ki wa soyayya mu alƙalancin da ya dace." Maganar ta kwaso ce ta makale sakamakon ganin fitowar Maman Nawal daga gida. Cak ta tsaya tana kallon su da mugun mamaki. Zuciyarta bata kama ta komai ba sai dama Sabila raina mata wayo kawai take yi. Wata ce saurayinta yana Dubai. Dama tun sun daɗe da ɗinkewa da mijinta kuma kullum yana zuwa zance. Ta yi haka ne kawai don tabbatar da ita daga zargi. A fili sai ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta fara nuna shi da yatsa a rikice. Shi baban Nawal ko a jikinsa. Kallon Sabila kawai yake yi har lokacin da murmushi a fuskarsa. Hakan ya sake tabbatarwa da maman Nawal yanzu fargabar tonon asiri ce ta sa Sabila yin firgici. Da wata irin murya mai mugun rauni Sabila ta ce, "Maman Nawal, wallahi." Maman Nawal ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ta ce, "A'a, ba sai na ji komai ba, a idona ya faɗa min, Allah ya tabbatar muku da alheri." Ta juya da gudu-gudu ta shige gida. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.